Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya ce kotu ce ke da ikon yankewa Nnamdi Kanu hukunci. 'Yan bindiga sun kashe mutum kusan 50 a jihar Zamfara. Kamfanonin sufurin jiragen sama za su dakatar da ayyukansu yayin da litar mai ta kai ₦700. A labarin ƙetare kuwa, jam'iyya mai mulki a Birtaniya ta rasa gundumomi a zaɓen ƙananan hukumomi. Sai kuma a fagen wasanni inda China ta soke gasar tsalle-tsalle ta ƙasashen Asiya saboda annobar corona. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada matsayarsa cewa kotu ce ke wato kadai za ta tantance matsayin jagoran 'yan ƙungiyar aware masu neman kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne ranar Juma'a yayin ganawarsa da shugabannin kabilar Iba a jihar Ebonyi bayan jagororin sun roƙe shi ya saki Kanun, wanda yanzu haka yake fuskantar shari'a a gaban kotu kan zarginsa da tayar da hankali da raba kan 'yan ƙasa. Shugaban ƙasan ya ce ya saurari roƙon dattijai da shugabannin gargajiya daban-daban da kyau game da batutuwa, kuma kamar yadda ya faɗa a baya, wannan lamari zai ci gaba da kasancewa a hannun kotu inda za a ba shi kulawar da ta dace. Ya ƙara da cewa damuwarsa ita ce fararen hula waɗanda da dama can rayuwarsu na cikin ƙunci kuma suke so su fita kawai don su nemi abin da za su ci abinci. Gwamnatin Birtaniya ta bi sahun Najeriya wajen ayyana ƙungiyar 'yan awaren masu neman kafa ƙasar Biafra a kudancin Najeriya a matsayin 'yan ta'adda. Hakan na nufin Birtaniya ba za ta baiwa mambobin ƙungiyar mafaka ba kamar yadda ta yi niyya a baya. Lamarin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan gwamnatin Najeriya ta ce IPOB ce ta kashe wasu sojojinta biyu, mace da namiji, da ke shirin yin aure a jihar Imo, sai dai ƙungiyar ta musanta zargin. Gwamnatin Najeriya ta gurfanar da Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar wadda ke da shaidar zama ɗan ƙasar Birtaniya, a gaban kotu, tana mai zarginsa da haddasa tashin hankali da raba kan 'yan ƙasa. Ana ci gaba da samun ƙarin haske akan harin da 'yan fashin daji suka kai wa sabon garin Damri a yankin ƙaramar hukumar Bakura ta jihar Zamfara. Maharan sun hallaka mutum kusan 50, suka raunata wasu da dama kuma suka kwashi dukiya mai ɗimbin yawa a cewar mazauna garin. Wani mazaunin garin, Honorable Ma'azu Damri, ya shaidawa manema labarai cewa da misalin ƙarfe 2 na rana ne maharan suka auka garin, inda aka ji suna wato gudu suna inda aka ji mutane suna gudu suna cewa barayi barayi, kawai sai miyagun suka fara harbi. Mahukunta sun ce jami'an tsaro sun kai ɗauki kuma sun samu nasarar ƙwato kayan da maharan suka sace. Sun ƙara da cewa an fara samun kwanciyar hankali duk da cewa mutanen garin sun kasance cikin wani halin zaman ɗarɗar, ko da yake sun ce maharan wato sun yi ɓarna sosai. A cewar Honorable Mu'azu, a gaskiya maharan sun yi ta'addanci fiye da yadda ake tunani, sun kwashe dukiyoyin al'umma kuma sun kashe jama'a, sun kuma kashe mutum kusan 48 a ƙididdigar da suka yi. Sai dai ya ce tuni gwamnati ta ɗauki mataki saboda bayan da aka sanar da mahukunta nan take aka turo sojoji kuma sun yi nasarar ƙwato kayan da maharan suka sace. Sai dai mahukunta na ci gaba da jaddada cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen matsalar. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i a Najeriya wato JAMB ta bayyana abubuwan da ba za a bari ɗalibai su shiga da su da wato ɗakunan rubuta jarabawa ba. JAMB ta wallafa jerin abubuwan ne a shafinta na intanet, ta kuma baiwa masu shirin rubuta jarabawa shawara. Tana cewa kar su kuskura su kai waɗannan kayayyaki kusa da ɗakin rubuta jarabawar. Ta ce duk wanda ya yi biris da wannan shawara ba za a bari ya rubuta jarabawarsa ba.
Hukumar ta JAMB dai ita ce ke shirya jarabawar da ke baiwa ɗalibai damar shiga jami'o'i a ƙasar nan. Daga ranar 6 ga watan Mayun nan zuwa ranar 16 ga watan za a gudanar da jarabawar a faɗin ƙasar nan. Jerin abubuwan da JAMB ɗin ta hana masu son rubuta jarabawa shiga ɗakunan jarabawar da su sun haɗa da alƙalman rubutu, wayar salula ko kuma dukkan na'urorin sadarwa na latironi, gilasai masu wato kyamara da ake leƙen asiri da su, na'urar lissafi wato kwakuleto da ire-irensu, da kuma kyamarori da na'urorin naɗar sauti da microphone da earpiece da sauran wato kayan sauti da kuma dukkanin wani littafi ko ƙasida da abin karatu ko rubutu. Ƙungiyar kamfanonin sufurin jiragen sama na Najeriya wato AON a turanci a taƙaice ta sanar da cewa mambobinta za su daina aiki daga ranar Litinin mai zuwa saboda tsadar farashin mai wadda ya kai naira 700 ga kowace lita. Masu kamfanonin sufurin jiragen saman sun sanar da hakan ne cikin wata wasiƙa da shugaban ƙungiyarsa Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina ya aika wa ministan sufurin sama Sanata Hadi Sirika. Saƙon da ke cikin wasiƙar ya sami amincewar dukkanin shugaban kamfanonin sufurin jiragen sama a ƙasar nan. Wani ɓangaren saƙon yana cewa farashin mai da suke amfani da shi na Jet A1 ya tashi daga naira 90 zuwa kowace lita zuwa wato da akan kowace lita zuwa naira 700 a yanzu. Kuma babu kamfanin sufurin jirgin saman da zai iya ɗaukar wannan tashin goron zabi a ƙanƙanin lokaci. Saboda haka ne suka riƙa tattaunawa da gwamnatin tarayya da majalisar tarayya da kamfanin mai na ƙasa wato NNPC da kuma dillalan fetur da zimmar sauko da farashin man ƙasa-ƙasa, matsalar da ta sa tikitin tafiyar da bata wuce ta sa'a guda ba ya kai naira 120,000. A haka ne a wato akan haka ne sanarwar ta ce ƙungiyar tana sanar da jama'a cewa mambobinta za su daina jigilar fasinjoji daga ranar Litinin 9 ga watan nan na Mayun shekarar 2022 har wato illa ma sha Allahu. To a labarin ƙetare kuwa, ana ƙidayar ƙuri'u a zaɓukan ƙananan hukumomi da suka gudana a faɗin Birtaniya ranar Alhamis. Sakamakon da aka bayyana a Ingila ya nuna cewa jam'iyyar Conservative mai mulki ta rasa iko da wasu gundumomi, musamman a birnin London. Gundumomin sun haɗa da na majalisar Westminster, wadda Conservative ɗin ke jagoranci tun shekarun 1960. Sai dai sakamakon ya nuna cewa jam'iyyar Labour ta shirya komawa kan karagar mulki. A wani labarin ƙetaren na daban kuma, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce babu abin da Rasha take yi da sunan hana dakarunta cin zarafin al'umma a Ukraine. A taron manema labarai a Kiev, Amnesty International ta ce ta tattara shaidun kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba da aka aikata a unguwannin fararen hula. A cewar shugabar ƙungiyar Agnes Callamard, babu alamun cewa umarni aka ba su, to amma ga alamu babu wanda za a hukunta. Amma kuma Rasha ta musanta wato cewa dakarunta na cin zarafin fararen hula a Ukraine. To a fannin wasanni kuwa, an sanar da ɗage wasannin tsalle-tsalle na ƙasashen Asiya wato Asian Games da aka shirya gudanarwa a China saboda annobar corona. Wasannin na Asian Games dai na ɗaya daga cikin manyan wasannin duniya da ke haɗa 'yan wasa kusan 11,000 daga ƙasashe 44. Dama an shirya gudanar da wasan na ƙasashen Asia a watan Satumba, amma China na tsoron sake ɓarkewar annobar corona, wadda hakan ya sa aka ɗage wasannin har sai abin da hali ya yi. Yanzu haka dai guguwar da wato garuruwa da dama a China na ƙarƙashin dokar kulle. Masu shirya gasar sun kuma sanar da cewa an soke gudanar da gasar a matakin matasa wadda ita ma aka shirya gudanarwa cikin watan Disamba. To kuma iyakacin rahotannin da labaran namu ya yi wa masu kallo tanadi kenan a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa a kullum, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Muhammad Kabir wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku.
Sai Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.